To, masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah dai muna cikin wannan gari na wato jihar Sokoto. A baya kun ganni da Kafi Ɗan Bici dambe. Yau ma gani ga Kafi Ɗan Bici dambe. Kafi Dambe, me za ka ce wa masoya tukunna kafin mu shiga tattaunawar da za mu yi?
Assalamu alaikum ƴan kallo kudu da arewa da gurmaɗa. Kowa ina mai fatan alkhairi, Allah ya bashi.
Amma Alhaji sun ce kana sun koyar da kanka, wai a can ne kake hango wannan ƙaton mulelan nan da aka kama wanda ya baka wahala. Shi kake hangowa, shi yasa kake sun koyar da kanka. Ka dinga ɗaga kanka suna ganin ka a can gurin.
Awa, ai wannan na riga na wuce da sanin shi. Na bige shi nan. Dan kafin
A an ce faɗuwa yayi fa Alhaji, kai ce kake ka bige.
To, ai
Shi kuma ya faɗi. Eh?
Ko haka kai ko ya kai kisa ce, in dai kisa ce kisa ce, live kisa ce.
In dai kisa ce kisa ce live
To na riga na bige shi na wuce da sanin shi, kafin in bashi fansan shi sai ya wahala.
Sai au, duk wanda ka bige ba fansa?
Ba ma yanzu zan bashi Ba ma duka ba yanzu zan ba su fansa yanzu.
La ila Dukansu so kake ka ƙarar da su ka wuce.
Eh, yau ma na samu wani sabon abokin nan ma don abun nan yau muke dambe da shi.
Ba kisa.
Yau da shi damu dambe. Allah ya ba mu sa'a kuma da
Wato shi ma in ka bige da shi, kai duk wanda ka bige baka maimai?
A ban mai an ɗan kwan biyu ko a wani garin ko kuma a
Za ka To yanzu kafin mu shiga tattaunawar da za mu yi da kai, akwai saƙo da aka ce a baka. Akwai wani bawan Allah wanda ya ce a ɓoye sunansa, yana can ina ji yana ƙasar waje ma, ya ce a bawa Kafi Ɗan Bici ₦10,000. Wannan bawan Allah ya ce a ɓoye sunansa, baya so ma a faɗi sunansa. Amma kuma a baya ya ji hiranmu da Kafi Ɗan Bici, wanda ya ce a gaya Kafi Ɗan Bici kamar yadda ka yi maganar nan, ka buɗo karatu, kana yin karatu, ka dage ka ci gaba da makaranta. Shi ya san ma me zai turo ma da shi. Ka gane ko? Ya ce tun makaranta ka dage, tunda kai ƙarami ne yanzu, ya kamata a ce duk da kana yin dambe ka haɗa da karatu, kana yin makaranta ko ta boko ce, duk yanda za ka koma in an taso daga safe da yamma sai ka zo ka tafiya ka gidan dambe. Wannan zai taimaka wa rayuwarka kamar yadda ya faɗa. Ya ce saboda shi yaro tun yana yaro karatu aka san shi da shi, sannan kuma ka taso da jarumta ta ɓangaren dambe, to ya nema fatan alkhairi, ya ce a ba Kafi Ɗan Bici ₦10,000. Me za ka ce wa wannan bawan Allah?
Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya bashi abin da yake nema. Na gode sosai. Allah ya bar mu tare mu duka tare da shi. Allah ya ba mu abin da muke nema duniya da lahira. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Na gode sosai kuma abin da ya ce zan ci gaba da yi. Na gode. 'Yan kallo duk masoya na kudu da arewa da gurmaɗa ko ba masoya na ba, kowa ina mai fatan alkhairi.
Gaskiya
Allah ya bashi abin da yake nema.
To Kafi Ɗan Bici, wayannan mota guda da aka ce an kama, kuma ana ganin motar nan da aka kawo ta yi tangarɗa, ba mu sani ba. Wasu baka gama da su ba, wasu sun biyo kama garin su da ke ka sun faɗi, amma duk ka sa a cikin lissafin kisa. Wasu kuma akwai wanda aka ce kun yi turmi ya kai damba shida da shi, wato aljanin wanda baka samu nasarar bige shi ba sai a kwanan nan.
Eh, aljanin yaya.
Aljanin yaya wanda Allah ya sa ka biyo shi buhu ya taɗe shi ya faɗi. Shi ma. Amma shi ma an ga ka lissafa a cikin ciki, amma na san da wannan baka lissafa a cikin kisa ba, ko shi ma ka lissafa?
Ai wannan mai gida, ai ga mai gida da wajen. Yayi duk yadda ya kalli kisan nan ya san yadda ya kawo mun naushi da zai yi naushi shi. Yana juyawa na kwaɗe shi.
To ai an ce wai buhu ne, gindin buhu ka bi shi buhu ya taɗe shi ya faɗi.
Ga mai gida da wasu nan ga duk a gaban ku aka yi.
To amma kai Allah Allah kake wai buhu ya taimaka ma dama. In ka bi mutum kana bi kana matse shi gindin buhu.
A ni dama in mutum bai tsayawa mu aje ƙafa mu ta dambe da shi. To dama na fi so yana natsu na kwantar da hankali na, na mai naushi yadda raina yake so. Yawwa shine na in na ga ya cinye zan ce wannan to wahala za a yi. Amma shi wannan da na natsu na kwantar da hankali na shi ma na same shi na ga bai cinye ba na ce yauwa haka ake so.
Ka ga yayi rawa.
Eh, ya dai yi zaman shi a ƙasa.
Ba buhu ba ne ya kwana da shi. To yanzu kana jin hannu daban-daban wanda kuke yin dambe, in an naushe ka kai haka ka jijjige ka ƙara bin mutum. Wai tsakanin hannun ɓangaren gurmaɗa a gurmaɗa wani hannu ne a cikin 'yan wasan nan yake da ɗan zafi?
To ai mai gida shi hannu bai da kaɗan. Kowane hannu ni in dai kai abokin dambe na ne. Na san fa in ka naushe ni zafi zan ji. Ya za a yi ba zan buɗe ido na ba in kamma jikina sabida ko ka zo kawo wata matsalar ni ma in wuce da kai. To shine ni dama ka ga yanda dambe na yake kenan. Amma shi hannu ba a raina naushi ai.
To amma kuma da yawa
Ko mutum ƙarami ne, ƙaramin yaro mutum ya zo ya kama ka, in dai yana iya ka ce mai ɗaure, ai ba a raina hannu. Ai ni ban taɓa raina hannu ba tun da nake, in dai abokin dambe na ne kai.
To Da yawa sun ce wani zubin akwai ka da batarawa, idan kuka haɗu ka ji haɗuwar ba ta yi ma yanda kake so ba, sai ka fita da gudu ka batara.
To ban raina.
Wannan batarawa me hikimarta?
A'a, to ai wannan sabida escape ne. Kamar ko a gurin wani yaƙi ne, kamar yanzu kun yi damben da mutum. To sai Allah ya sa aka yi a tare. Sai aka ɗan taɓa ka. Ai za ka ɗan iya, za ka iya zamewa ka fita ka ɗan yi tsalle-tsallen ka dan ka dawo daidai.
Kowa ya ji kowa. Ka girgije.
Ka ga a ci gaba da aikin da za a yi.
Yawwa. Wato ko suma kai ba a san ka suma ba kenan.
To ni ai haka nake
To a irin wannan abubuwan akwai wanda ya ɗan taɓa taɓa ka ka suma, kai ma sai da ka fita ka warware ka dawo?
To ai mai gida, duk wanda yake dambe dai a duniya ba wanda zai ce gaskiya ba a sumar da shi ko ba a dukan shi. Kowa duk wanda ya ce ba a sumar da shi, ka ce na ce ƙarya yake.
Ko waye?
Ko waye shi.
Kai yanzu wata sumawa aka yi taɓa ma wacce ba za ka manta da ita ba?
Ni gaskiya tun can tun can tun can da ne. Akwai wani yaro wanda in ina kirari za ka ji ina faɗo shi. Ɗan kunama. Gaskiya ya taɓa yi min wata kisa damben safe ga mutane sun taru a daidai. Lokacin ma ban daɗe da fara dambe ba, ko sati 2 ban taɓa yi. Au ban yi ba ina dambe. Kawai yaron an zo damben safe gidan damben Ali Zuma.
To.
Ya buge ni. Na tashi na ɗaura hannu saman kai. Na tsaya na yi shiru na jimami, kawai na je na kunce hannuna. Na je na wanke jikina na sa kayana. Aka dawo damben yamma na buge shi.
Karama.
Eh, na rama. Muka ƙara yin dambe da safe, duk lokacin muka yi dambe da shi na buge shi. Tun daga wannan kisan ɗaya ne ya yi mun. Tun da muke har dai da na mai kisa tara.
Kai masa kisa tara?
Eh. Amma kuma akwai wasu abokan damben nawa wanda su amma su ma duk irin kisoshin nan na musu daga mai bakwai sai mai tara.
Kai musu?
Eh.
Su kuma suka yi ma nawa?
A ni su kuma tun da muke dambe da su, ni kaɗai Allah yake ba nasara, kuma ina ƙara gode wa Allah da abin da yake mun, ina jin daɗi sosai.
Yanzu ka faɗa mace da ka fara da man kai zuwa yanzu.
Eh.
Za ka iya lissafa mana amma kisa ya kai guda nawa? Ba za su irgu ba saboda yawansu, na ga ka tafi tunani.
Ah, ni gaskiya ina gaya ma, to ta a fara dambe na ni dai gaskiya ɗan da na sani wannan yaron da na faɗo ma shi ne ya buge ni.
Wai nufin ka za ka ce tun da ka fara sau ɗaya ka taɓa faɗuwa?
Sai kuma a Katsina wani yaro Bahagon Yalo muna dambe da shi, sai muna cikin dambe kawai mun zo bakin buhu ya buge in muka a tare da shi muka fito kawai ya ja ƙafata, a'a, ya ja ƙafata.
Ya riga ka. Ka faɗi.
Na faɗi. Nan ma ba a bani kisa ba. Muka koma dambe aka raba. Nan aka dawo dambe ga su Alhaji Tanko, mai gida Alhaji Tanko daraktan maƙera sun zo, kowa da kowa dai manya su aka tuka duk sun zo. A ranar ana sa mana salatif turmi ɗaya muka yi da shi na buge shi.
Ka buge shi?
Eh, a nan gurin na buge shi. Sai kuma ni tun daga nan gaskiya to wallahi
A dai kisa wanda aka yi ma.
Eh, a dai sa'a na ni wallahi tun daga nan wallahi ba wanda ya buge ni. Shi yaron kuma duk inda muka je tare muke dambe, mugun abokin dambe na ne. In ka kula a gurin dambe na za ka ga wani yaro yana bani lamuni.
Mai ba da lamunin duka.
Eh, a Kano. Eh, to da shi shine muka yi hakan da shi.
Kai me yasa baka ba da lamunin?
A mai gida ni ai ba wai mahaukaci ne ba kamar shi.
A Shi au shi To.
Shi duka wani abu ne. In yanzu kana a haka duka ya ma yawa ba zai ma wani abu ba. Ba zai nuna ka ba sosai sai ka tsufa. Saboda ni duk akwai wanda suna tashe a gabana sosai, suna cin duka sosai.
Kaga dukan baya musu komai.
Eh, dukan bai musu komai, amma yanzu gaba ɗaya dukan ya fara kama su.
Kamar wa kenan? Ka mana mutum ɗaya.
A gaskiya ba zan faɗi suna ba saboda za mu iya samun matsala.
Da shi to a kai ba sai ka faɗa ba, to haka yayi.
Kamar in na koma
Eh, saboda kada ka kama suna ya ce a wani har faɗa ta yake yana cewa yanzu bana ɗaukar duka, ko ba haka ba. To ka faɗan mutum mu je ka yi dambe, ka ga dambe kwanan nan, kamar yadda kake kuri kake cewa kai ka fi ɗan bici dambe, mai gidan naka wai ka fi shi dambe. To ran nan mun ga lokacin da mai gidanka ya dambe an bige shi a nan Sokoto.
Amma na Kafi Ɗan Bici yayi tagumi kamar ya kuka, ya kaji a ranka da aka yi wa mai gidanka kisa?
Ni gaskiya ai ka san mai gidana ne, ba zan ji daɗi ba, ban ji daɗi ba. Ji ne kamar a lokacin ƙarfi na ya kawo in je in tare wa mai gidan nawa In yi da shi.
Ka yi da Bahagon Mai Takwasara.
Sai kuma na ƙarfi na bai gaya ba, kawai na yi tagumi.
Bai kawo ba.
Eh.
Eh, kai tagumi.
Eh, na yi tagumi, na tsaya na ce ba wani abu, Allah kenan. Allah mai yanda ya so, yau da gobe jariri zai zama ango.
Yanzu nan gaba kana sa ran in Allah ya sa ƙarfin ka ya kawo, eh.
Ni ma wataran Ni gaskiya duk wanda ya buge mai gidana, in dai bai bar dambe ba, na faɗa ya ji da kyau.
To.
In dai bai bar dambe ba, ƙarfi na ya kawo. Na ga dambensu da mai gidana ya buge shi. To wallahi na kama shi.
Sai ka kama shi.
Wallahi.
In dai ƙarfin ka ya kawo.
In dai ƙarfi na ya kawo. In dai na ga dambensu da mai gidana, ko sun yi dambe ya buge shi, ko kuma sun yi dambe dai, ko dambe ma suka yi, sai na kama mutum.
Sun taɓa yi. Sun fa taɓa yi da Dogo Mai Takwasara. To.
To, Dogon Mai Takwasara, ni gaskiya ban taɓa ganin dambensa da Ɗan Bici ba, inda na gani ne.
To in sun yi fa, shi ma ya yi gaba?
A to ai shi na san wannan gaskiya kafin ƙarfi na ya kawo Zai iya barin dambe ko kuma ya ma daina wannan ɗin.
Ya haƙura. To Bahagon Mai Takwasara ba.
A in dai ƙarfi na ya kawo, ni yanda na gaya ma na faɗa na ƙara. In dai ƙarfi na ya kawo, in dai na ga mutum sun yi dambe da mai gidana, eh, ko ya buge shi ko kuma wani abu ko dambe ma suka yi da mai gidana. To wallahi in ƙarfi na ya kawo sai na kama shi.
Kuma sun yi da garkocin da shi mai gidanka.
To ba garkocin nan ne, wallahi in dai
Ƙarfin ka ya kawo.
In dai na ga dambensu da mai gidana, to wallahi na kama.
Ta.
Yana ɗauko mai gidana fansa.
Sai ya ɗauko mai gidansa fansa. Masu kallon mu, kuna ji Kafi Ɗan Bici fa.
Wallahi.
Wanda Kafi Ɗan Bici fa ya fusata da kisan da aka yi mai gidansa, ya ce wallahi in dai ƙarfinsa ya kawo babu wanda zai ƙyale a wannan iska mai busawa.
Akwai waɗanda suna yin dambe da mai gidana da yawa. Suna buge shi, ina jin haushi, ina bawa Allah komai. Ce Allah ya kai mu dai wannan lokaci. Wannan dai abin da ake mun nima in ga an daina mun shi.
Kai ma ka ga an daina ma shi.
Eh, a dawo dai a yi da ni ɗin. Tunda shi mai gidana ka san shi ma da yayi lokacin shi.
Yawwa, amma
Ka san shi dambe juyi juyi ne.
Haka ne.
To shi ma yanzu dambe eh ka kamar ba wai wannan ba, amma yanzu dambe ya sake shi.
Ba kamar da ba.
Ba kamar da ba. To shine ni ma nake sa ƙudurin nan, tunda dambe ya saki mai gidana ba kamar da ba. To ni ma bari in kama jikina in dage da addu'a da roƙon Allah. Duk wanda ya buge shi, in Allah ya so ya yarda yana kama shi.
Kana nan kana yin list kenan.
Duk ina nan, duk wanda suke buge shi a gabana suna dambe duk ina kallo. Kawai haƙuri nake bawa Allah zaɓi.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kuna jin mu da yaron nan Kafi Ɗan Bici, yaro mai tasowa wanda a yanzu yake batun cewa duk wanda ya taɓa mai gidansa shi ma sai ya taɓa kansa in Allah da in dai ƙarfinsa ya kawo. Insha Allah ya ce sai ya taɓa kansa ko wane ne, in ji Kafi Ɗan Bici kenan. Saboda haka a masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyan mu in Allah ya so ya da muna nan muna kawo muku hirarraki da yaran 'yan dambe da manyan 'yan dambe a wannan lokaci. Kar ku manta ni ne naku Musbahu Kano YouTube da ni da Jamash Damba Kano, wato mai Afirkan Dambe mai chronic. Muna tare da shi a wannan gurin. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi. Kai in Allah da in dai ka sha wannan maganin basir din namu da maganin sanyin nan namu, in Allah da zaka ba mu labari. Sannan muna sai da shi a Libya. Ana sai da wannan magani a Libya, ana sai da shi a Saudiya, ana sai da shi a ƙasa Najeriya, jihar Lagos, wato nan Sokoto, ga Abuja diye ga jihar Nasarawa. Kuma in Allah da duk inda ya bugo mutum waya za mu bashi, ko ni ko jama'a ɗin dambe, ko ka kira kuka ce maganin sanyi kuke so, insha Allah duk inda kuke zai turo muku da shi kuma za ku samu. Muna muku fatan alkhairi. Ka fi ɗan mace a ƙarshe me zaka ce?
To duk wani dai ɗan kallo, kudu da arewa da gurmaɗa. Kowa Allah ya bashi abin da ya fito nema lafiya, Allah ya sa ya koma gida lafiya, Allah ya sa mu wannan sana'ar lafiya.
To masu kallon mu dai muna ƙara gaya muku wanda suka babba da sakonnin kuɗi a babbayar, in Allah da kun ga littafin mu, to duk muna sane, wasu ba su nan, wasu kuma sai mun je Kano, don muna sa ran in Allah da za a yi mana gagarumin ajo a wannan gida da muke jihar Sokoto. Kuma masoyanmu muna gayyata ku wannan ajo da za a yi mana, za a karrama mu a jihar Sokoto in Allah ya so yadda. Muna gayyata duk wani mai kallon mu Muna so ya mana addu'a, ko bai samu zuwa ba ya mana addu'a da wannan ajo da za a yi mana da ni da Jamash Dambe wanda za a yi mana a jihar Sokoto. Muna gayyata kowa da kowa wannan ajo da mu. Saboda haka gagarumin ajo ne wanda za mu ce mu kanmu ba a taɓa yi mana irinsa ba, sai dai an mana wani a Maraban Nyanya, shi ma kuma muna godiya, kuma muna sa rai in Allah ya so ya daga wani za a yi mana a jihar Sokoto. Saboda haka ku biyo mu don kallon shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu. Mun gode. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya gabaki ɗaya da kuke biye da mu, har ila yau dai ga mu nan muna cikin garin jihar Sokoto. Mun ɗauki lokaci tsawon wato kwana 40 a cikin wannan gari na jihar Sokoto da ni Musbahu Kano YouTube da wato Jamash Damba Kano, wato mai Afirkan Dambe, da wato Jamilu Injiniya, wato mazaunin Abuja Dutsen Alhaji. To alhamdulillahi, masu kallon mu, fans ɗinmu wanda kuke biye da mu a faɗin duniya. Yau ga ni ga aljanin Yahaya, aljanin Yahaya ta rasa, wato aljani, barkanka da zuwa.
Baya barka da kwana, an tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
To.
Da yawa aljani mutane suna ganin wasan ka, kuma inda wasan damben ka yake bubburge mutane, kai magana ma bata dame ka ba, amma yau gashi ka zo filin magana, yau za ka yi magana. A ba mu sani ba dai aljani, ka dai shirya bakin ka buɗe yake ko?
To ga wanda Allah ta mu dace mu duka.
Amin amin.
Amma Allah da mu ya bakin gwargwado.
To aljani, akwai saƙo wanda aka ce a baka, wato wani masoyinku, wato Sardaunan matasan Geɗawa. Sardaunan matasan Geɗawa wato Guramaɗa ne, wanda ya ce a ɗau ₦4,000 a bawa aljanin Yahaya. Aljanin Yahaya, saboda wannan ƙoƙari da kake yi kullum yana gani, kwanaki ya zo cikin wannan gari na jihar Sokoto har gidan dambe, ya niyyar zai baka wannan saƙo, kuma ma to cikowa ta hana. Amma yana can inda yake a zaune ya ga ƙoƙarin da kake. Me za ka ce wa Sardaunan matasan Geɗa da wannan saƙo da ya baka?
To mai ya Sardauna, ina godiya sosai.
Yana can Yana hango ka can.
Ina godiya sosai, kuma Allah ya saka alkhairi, Allah ka bar so da ƙauna. A taya mu da addu'a kawai, in Allah da inda wasa ce yau da gobe ana yi da rabbi samawati. A taya mu addu'a kawai, ita ɗaya muke nema wurin ku, kuma mun gode, Allah ya saka alkhairi.
To Sardauna, saƙonka wanda ka bayar ya zo gurin aljanin Yahaya, kuma ya ce ya gode da wannan saƙo da ka bashi. To kafin in ce komai dai, aljanin Yahaya da yawa mutane kuna ganin sa yaro ne dai mai tasowa a ɓangaren Gurmaɗa, kuma yanda yake yin dambe wanda ba dambensa ba keji a ciki kamar yadda kuke kallo. Amma aljanin Yahaya, mutane za su so ka ba mu ɗan taƙaitaccen tarihin ka da inda aka haife ka da inda ka taso da inda ka fito da ya aka yi ka zama aljani ma tukun. Kuma gashi aljanin an ce wani zubin ɓacewa ma kake a cikin fili, amma me dai zaka gaya masu saurare?
To lalle magana su abin dubawa ce. Dan na fito gaskiya ina ƙarami na aiki.
Ci gaba, ci gaba.
Sai na fito ina kallon ana wannan wasa. Kawai wannan wasa sai ta burge ni. Da ta burge ni sai na fara yi. Ina fara yi ina autan Yahaya. Sai an kama da cewa auta bai yi da ni ba. Sai an kamera ni aljanin Yahaya. Ina yi a ina yi ina komawa gida, ina yi ina komawa gida, na samu fitowa an kan baki ga mahinni, sai na fito na kama wannan aya. Bakin gwargwado kuma. Duk na je ga wuri na taɓa kwana biyu uku, sai in ƙoƙari in koma gida, in je gida na ayyukan nake yi in kuma in fito. Haka nake tafiya da malurruka na kaɗan kaɗan cikin bi'iznillahi.
To aljani Yahaya, wannan dambe da kake yi, kai a ina aka haife ka?
Ni a Kebbi an kai Tarasa.
A cikin Tarasa.
Eh.
Kuna da wata dangantaka da kai da Yahayan Tarasa ko kuma dai unguwa ce guda kawai?
A Yahaya ƴan uwa muke da shi.
Ɗan uwa kuke da shi?
Ƴan uwa muke da shi, eh.
Eh. Har sa Habu kenan duka kuna dangi guda.
Ƴan uwa muke da shi. Duk gida guda suke da shi da Abu, mazajen shi ne.
To aljani, me yasa wai in kana dambe baka dariya? Me yasa?
To ai ka aka yanzu dariya wuri gare ta. Dan ka shiga ka tsaya dariya cikin dariya za cutar ka. Ka ko in ka zo neman abin da ka ci ka kama da gaskiya, Allah ya taimake ka. Shi yasa.
To an ga ai ko bige mutum kai baka yin dariya. Me yasa?
To yanayi ne na rayuwa haka nan. Shi yasa. Gaskiya da na fito daga wata dariya kawai ana yin ta ne, amma da na fito gaskiya shi kenan.
Kai da ka fito shi kenan.
Eh, wanne ya zo neman abin da zan ci ne ba bai yi wasa ba. Shi yasa.
Kan mu je da nisa, jiya an haɗa ka dambe da Dogon Messi. Wanda aka haɗa ka dambe da Dogon Messi, wannan dambe ana ganin Baka taɓa yin wannan damben ba, ba ku taɓa yi da Dogon Messi ba, kuma ana ganin Dogon Messi ba waranka ba ne ba, kamar an haɗa ka da shi an riga wai kamar an ci zalinka ka yi ƙasa. Kai ya kake gani? Ka san cewa Dogon Messi ba warinka ba ne, ko kuma ya kake fuskanta?
Dogon Messi mun taɓa wasa da shi.
Kun taɓa yin wasa ma?
Manu ya ci mota.
Yauwa.
Ran nan ma damben farko da shi ya haɗo ni ina jin. Mun kai dambe da shi turmi uku ba kisa, ni fidda shi da point.
Kai ka fitar da shi ma?
Ni fitar da shi. To tun lokacin ban kuma dambe da shi ba, ko yawan haɗuwa ba mu yi. Ko ya je Kano ya gani sai ya kama lamuran gaban shi, in kama lamuran gaba sai wannan jiya dambe ta haɗa.
Da aka haɗa ku, gabanka ya faɗi da za ka yi dambe da shi koya?
Ka komai ban ji a jikina ba wallahi. Ina gaba na faɗi sai dai ce mai kawai ya hankuri ba zan yi dambe Eh mana.
Ba za ka yi ba. To Gurmaɗa da yawa wasu suna ganin cewa wai kamar ai wai ƙarfinka bai kai ba aka haɗa ka da shi. Me za ka ce wa musamman supporter da suke ganin wai kai ƙarfinka bai kai ba akan Dogon Messi?
Ai ba haka nan ba ne, dan an ga yana dambe da manyan mu ne, manya na gaba garin ne yana buge su. Ai wani ɗauka ce kuma tana kan kowa. Ni ma ai dambe shi ko in buge shi ko yana buge ni. Dan ko jiya in ba da matsala hannu da na samu ba, ai Allah ya san yadda za a yi, ko ni ko shi. Dole ne ya ba da ƙasa ina kai wani tayin. Allah ya yarda.
To a damben ku da kuka yi da shi na jiya wanda aka ga kamar hannunka ya ɗan samu damuwa. Yanzu dai da farko ya hannun naka tukun?
A hannu ya sauƙi wallahi, ga nan ne ƙashi na na ja motsa gaba ɗaya ban iya buga, sai na mai hannu, da na mai hannu kuma sai ya tsaya sai ya tuttuke ni ya buge ni. Ni na san ina niyya ni bugai ba zan bar shi tsaye ba Allah ya yarda.
Au inda kai ka fara bugunsa.
Ya dai mai ɗin nan da an ka busa ni mai hannu ni tsaya yamma ma ya buge ni. Na san in ni buge ni Allah da ba zan bar shi ba. Ya dai buge ni jiyan nan. Dan kan sai ni mishi hannu ya tsaya ya ga na riƙe hannu ɗaya ɗauko hannu yadda ke ni.
Eh. To yanzu me ka ɗauki wannan?
A wannan ɗauke yanayin wasa kawai, yau da gobe ana yi Allah da ai komai zai iya kasancewa.
Gaskiya
Zan iya mai zai iya mini. Tunda an riga an fara yanzu ai shikenan.
To aljani, yanzu me zaka ce wa supportan ku musamman na Gurmaɗa na jihar Sokoto?
To support ɗinmu muna muku godiya sosai matuƙa. Kawai abin muke fata ku ƙara taya mu da addu'a, ku ba mu ƙarfin gwiwa. Idan mun ka ce za mu yi wasa kawai ba cewa ya kan mu ba, a ce Allah tsare ya kare, Allah taimaka. A taya mu da addu'a, haka ita addu'a ta ce kowa ke nema.
Haka ne.
Allah dan kuwa ƙara mana ƙarfin gwiwa wani abu in dai dambe ce in ba rauni to ka gobe kana ka nemo wani ka je ka yi. In ma bige ka an ka yi a kwana ta kai ma za ka iya rama, amma ga rauni shi ake gudu ba faɗuwa ba. Kawai a ɗaya taya mu da addu'a.
Aljani, yanzu waye yake gaban ka yake firgita ka tsakanin ɓangaren kudu ko Jamus?
Kai babu shi wallahi, dan duk wanda ka dambe ni ko ka buge ni to ka wahala. Ko ka buge ni ko ka wahala.
Ko mutum ya buge ka ya wahala.
Ko mutum ya buge ni sai dai in ban bugai ba wallahi. Kowa ai shi in dai ya buge ni to in ya na buge shi, shi ma saura ya ji ma jikin shi. Wallahi.
To wai ya batun bacewa da aka ce kana yi? Wannan magana ya take?
Kai sun dai faɗi na ni ba na ɓacewa.
Baka a to kuma mun ji sunan ana ta aljani aljani.
A bana ɓacewa. A to wa wannan laƙabi ɗaya ne ka ana ce ma wani kaza kuma ba hakan ba ne, kawai ana yin shi ne kawai.
Shi aljani fa da bacewa aka san aljani.
A to lallai na ɓace mutum ya sa wasa kawai sai dai jaka ne ba yana.
Shi wannan aljanin bai bacewa? Eh.
Sai dai ji saukar dance kawai.
Okay, shi aljanin na ita aljanin ta taka kawai mutum sai dai ya ji kawai baya nan.
Ya ji baya nan.
Ya suma kawai.
Ya suma an gama da shi.
Eh.
Ita aljanna shi aljanan can ba wai ɓacewa ke ba, sai in mutum ya sa wasa ya ji baya nan kawai.
Kawai dai ya ji baya nan.
Sai dai ji kawai ana kaɗo mai jiki ne ce an kai.
To Wasu sun ce kai dambanka wai in ba rugo-rugo aka yi ba ba ka iya samun nasara. Ya wannan magana take?
A'a, wannan ba haka nan ba ne. Kowa ya dangance da yanayin tsayin da zai yi. Wani in kace ku tsaya ku dambe ku tsaya bai tsayi. To kuma duk wanda ya zo neman abin da zai ci ya kamata ya control ya zai sa abin da ya ci zama guda ya koma gefe. Ya ba wani wuri ya yi. Wannan kun taka shi kuna ai kusan awa ba tsayi zai ka buge shi ba. Sai in ka motso shi sheƙa, in ka motso shi sheƙa shi zai tsaye ya buge ka amma kai ba zai bari ka buge shi ba.
Eh.
Kaga wannan ba amfani ga tsaya abin da samu wani abu ko kaɗan ne kowa ya Eh mana.
Kowa ya samu. To amma idan aka taho da rugo-rugo kowa zai zo a haɗa a tsakiya.
Kowa zai zo ka ba jikinka ba jikin ya buge ni in buge ka. Ka nuna Allah ka mu haɗa shi ko in ba kisa kuma za a samu wani abu ga 'yan kallo. Za su ji daɗi su ɗauki nishaɗi su ta kuwa an biya su.
Gaskiya ne. Ai ta kuwa an biya su.
Amma sai ku tsaya wani wayo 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 kowa har ma 'yan kallo su kama ɓace zagin ku. Wanda ke son kana wani abu sai ce kai ji wannan yana tuwa yana wani abubuwa ga sai ya kama zagin ka.
To Alhaji, me a ƙarshe me fatan ka da supporter na ƙasa gabaki ɗaya?
To jama'a ina muku fatan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi sosai. Ina ɗaukar da ku na muna da so da ƙauna muna godiya sosai. Allah ya saka alkhairi. Allah ya rufa asiri. Allah ya kawo biɗa albarka. Kullum musulmin Allah duka.
To Aljanin Yahaya kenan wanda kuka ji mu da shi daga ɓangaren Gurmaɗa wanda yake fafata wasa a cikin wannan gari na jihar Sokoto, wato gidan wato Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto wanda yake fafata wannan wasa.
Allah ya samu dace.
Zan amfani da wannan dama a gurguje. Akwai da Allah mutanen da suka turo da saƙonni a babbawa sauran 'yan wasa, wanda da yawa duka gashi muna da su a cikin rubuce a cikin littafi, wanda da ikon Allah a hankali muna nan muna tunanin muna sa ran za su zo, kamar wanda suka bawa sa Alasan saƙonni, sa Alasan su ma suna nan da sa muna sa ran zuwan su Sokoto za a ba su. Sannan akwai wanda suka ba su Kafi Ɗan Bici, shi ma ya ba da saƙo. Ga Kafi Ɗan Bici shi ma ya zo yanzu muna tare da shi, shi ma wanda insha Allah rabi yanzu shi ma za a ba shi a wannan saƙo nasa. Sannan akwai wanda suka ba Ramadan Garba Ramadan, shi ma duk gasa a rubuce, in Allah da muna sa rai. Da kuma Dogo Mai Takwasara, shi ma da aka ba da saƙonni wanda suka bayar, ana gobe za mu yi bidiyo a bashi shi ma. Dogo dai ba mu sani ba ya tafi gida ko kuma Ali irin Bello ya gani, ba mu sani ba dai Dogo bai dawo ba. To ku ci gaba da biyo mu, kar ku manta dai ina tare da ni Musbahu Kano YouTube da wato Jamash Damba Kano, wanda muke tare a cikin wannan gari na jihar Sokoto. Kuma in Allah ya soya da muna ƙara gaya muku, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Duk inda kake, in Allah da ka turo, za mu kai ma wannan maganin sanyi namu da na basir mai kyau, ko a guri na ko a gurin Jamash, duk wanda kuka turo za ku samu wannan maganin sanyi in Allah ya soya da. Muna muku fatan alkhairi. A ƙarshe me zaka ce?
Na gode, Allah saka alkhairi, Allah ka rawa asiri, Allah ka yi da albarka.